Ba shakka masu kallonmu, barkanmu da kasancewa da ku a sabon Juma'a kuma, wanda yake Allah ya kawo mu yau ranar Juma'a da muka saba kawo muku wannan shirinmu na gargajiyanmu a yau. A yau Juma'a kuma Allah ya kaddara kugiyanmu na Gaskiya TV ya kama mana babban kifi, wanda ya kasance a wannan bigiri a wannan lokaci muna tare da mai martaba sarki, wanda yake wato wannan sarki, jama'a, in kuna kallon huskan shi, wai gani ya kori ji, kyakkyawan sarki mai janaba, wanda yake mai martaba Sarki Alhaji Lamido Husaini Ali. Sarki Alhaji Lamido Husaini Ali, wanda ya kasance shi ne sarki na Fulanawa, sa'annan sarki ne na gari na Amburan, gari na Nijar, wanda ya kasance mu da shi za mu yi tattauna, kasancewa ba za a yi suya a manta da albasa ba. Ba zai yiwu wannan sarki mai daraja ya shigo cikin garin Ghana, Gaskiya TV, ba mu tattauna da shi akan wannan kujeranmu na gargajiyanmu a yau. Don shi sarkin gargajiya ne, babba ne wanda ya kasance ya yi aiki ɓangaren gwamnati, soja da sauransu. Amma kafin haka, masu kallonmu, ku kasance da mu domin ku ji tattaunawan da mu da wannan mai martaba sarki zai kasance. Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu, wanda ke na gabatar da sarki kamar da na gaya muku, gargajiyanmu gadonmu, gargajiyanmu al'adanmu, kowa ya bar gida, gida ya bar shi, wanda yake a wannan lokaci ba mu bar gidanmu ba. Ga mu mun kawo muku sarkin Fulani, sarki ne babba a Nijar, wanda ya kasance wato sun zo dangane da taro na ɗan uwanmu hadimi na Kumashi Alhaji Ali Suraj, wanda yake kowane shekara yana kawo taro na karatun Kur'ani, wanda aka sa mai suna Quran Recitation. Ya kasance shine the guest of honor, special guest of honor kenan da ake faɗi, da yake shine ya zo ya zama chairman wannan taro. Muna tattaunawa da shi game da sarki. In aka ce sarki, barkamu da kasancewa da kai war haka mai martaba.
Barka. Mun gode.
Ba shakka mun gode ƙwarai sarki, wanda yake ba da bata wani lokaci ba mun nemi tattaunawa da kai sarki a cikin wato ƙaramin lokaci ka amsa muna akan wannan, muna gode maka ƙwarai mai martaba, Allah kiyaye ka.
Amin.
Bayan haka, farko sarki, in aka ce Sarki Alhaji Lamido Husaini Ali, wane ne Sarki Alhaji Lamido Husaini Ali?
Alhamdulillah, masha Allah. Da farko dai ina ma Ubangiji Allah Maɗaukacin Sarki mai kowa mai komin godiya, babbar godiya a game da daman da ya bani na halarto ƙasar Ghana, musamman ma a garin Kumasi, domin bisa gayyatan masu martaba sarakuna na nan Kumasi da kuma hadimin Sarkin Zango, har ila yau Honorable Alhaji Ali Surajo, suka mini gayyata in zo in halarci babban taro da suke kowace shekara, taro na karanta Alkur'ani mai tsarki. Alhamdulillahi, a bana ni ne suka gayyata a matsayin A matsayin chairman location na wannan babban taro mai albarka wanda ya tara ɗimbin musulmai a nan garin Kumasi a yau Juma'a. Ina ma Allah godiya bisa wannan. Yauwa, ka tambaye ni in gabatar da kaina.
Na'am.
Ni ne Lamido Usaini Lamido Ali, Sarkin Amburam. Ka ce ɗazu Sarkin Fulani. Ni ba Sarkin Fulani kaɗai ba ne.
Na'am.
Masarauta ta kumshi Fulani, lalle suke da yawa, amma akwai Bari-bari, akwai Hausawa, har ma da Larabawa da wasu ƙabilu. Kuma babbar masarauta ce mai ɗumbin tarihi. Masarauta ce wanda take nan zaune kahin ma mulkin mallaka, kahin Turawa su zo. Turawa sun zo sun tarda masarauta a gidanmu a Amburam. To, alhamdulillah, sai ma Allah godiya. Amburam dai gari ne wanda yake cikin ƙasar Niger, kuma a cikin state kin Difa. State kinmu Difa, kuma state kin Difa yana boda da Nigeria, musamman ma state ɗin Borno da na Yobe.
Na'am. Border town.
Yauwa. To, sunana ni Lamido, sunana Usaini. Mu a nan Fulani title sarki shine Lamido. Kenan Lamido Usaini, ubana Lamido Ali, shi ma ɗan Lamido Baido. Duka sun yi sarauta. Kuma sun daɗe a karagar mulki, alhamdulillah, masha Allah.
Na'am, sarki, ka shigo, kasancewa farkon shigowanka kasan Ghana kenan. Ka nuna mini irin farin ciki da tarbon da 'yan kasan Ghana aka ma, hasatan Kumasi.
Alhamdulillah, masha Allah. Da na zo Ghana, ran da na sauko daga jirgi ma na tar da ɗimbin mutane suna jira na a filin jirgi. Na sauko aka karɓe ni da hannu biyu. Kuma sarakuna suka gamu suka tarbe ni. Sarakuna na ƙabilu duka. Sarakunan Hausawa, na Zango, Zabarmawa, Bugaje da sauran ƙabilu duka na sarakan sai da suka hito suka zo tare da mutanensu duka, su ma sun zo da al'ummarsu gaba ɗaya. An tarbe ni, wannan abun ya ƙayatar da ni sosai. Kuma an zagaya da ni, an gwada mani wurare daban-daban wanda suka ƙayatar da ni sosai. Mun je inda ake karanta Alkur'ani, mun je inda an gwada mini wani babban masallaci da ake nan ana ginawa wanda sosai na ji daɗin haka, wanda vice president yake nan yana ginawa a nan garin Kumasi. Da kuma akwai wancan garin da muka tafi.
Tumbakwai kenan.
Tumbakwai, shi ma mun tafi, mun yi ziyarce-ziyarce, mun je cikin masallaci, an karanta Alkur'ani, kuma har ma an ce a albarkacin zaman da na yi, sarkin zango na can ɗin ya ce zai naɗa cikin mutanen shi, zai ba su mukamai a gabana yake so. A albarkacin babban ranar nan da na zo na ziyarce shi zai yi mini haka. Abun ya ƙayatar da ni sosai. Kuma mun je wurin sarkin Arna, mun kai mishi ziyara, Nana.
Sarkin Bakwai.
Sarkin Bakwai, sorry, Sarkin Bakwai. Mun je wurin shi, ya karɓe mu da hannu biyu. Abu ne wanda ya ƙayatar da ni sosai. Na ji daɗin haka. Kuma har ila yau aka zo aka ce an ba ni shugabancin wannan babban taron da aka yi na jiya na karanta Alkur'ani. Aka ba ni chairman ɗin location. Wannan abu na ji daɗi, kuma wannan ba ni aka ma ba, Niger gaba ɗaya aka ma. Niger gaba ɗaya aka karrama, ƙasar Niger aka karrama. Wannan mun ji daɗi haka, kuma labari ya tafi cikin ƙasa, mutane na ta jin daɗi. Kuma Ghana da Niger akwai babban tarihi a tsakaninsu. Mutanen Niger da yawa ne a nan, tubarakallah, suna nan zamne tun fil azal, suna zamne, sun ma yau sun zama 'yan Ghana. Wasu an aihe su nan, uwayensu nan aka aihe su, wasu kakanninsu an aihe su a cikin Ghana. Kuma ana zamne lamun lafiya da 'yan Ghana. Abu ne wanda za mu yi alfahari da shi.
Ba shakka masu kallon mu, kuna kallon mu tare da Sarki Alhaji Lamido Hussaini Ali, wanda yake shine babban sarki na Kuran kenan kasan Niger. Shine wanda wato shekaran ga dangane da taro na Kur'ani da aka kawo shi ya zo ya zama mana the chairman of occasion, wanda yake kuna jin tattaunawa da muke yi da shi. Sarki, bayan haka, kasancewa a cikin mulkinka, Mun san kaman kafin dai ka zama sarki, akwai wani service da ka yi. Kafin ka zama sarki, ɓangaren gwamnati, wani sana'a ka soma da shi har ka kai ga sarauta?
To, alhamdulillah. Ɗazu ka ce cikin da za ka fara magana ka ce na yi soja, to ban yi soja ba.
Na'am.
Na ɗaya, ban yi soja ba. Na yi karatu na. Bayan karatu kuma na yi shugaban ƙaramar hukuma. Na zama shugaban ƙaramar hukuma. Bayan haka na zama chairman. Na yi chairman na local government, kuma bayan chairman ɗin ma na zama ni ne shugaba na ciyamomi.
Na'am.
Kaman gwamna ne a Nijar, amma bai kai gwamna ba haka. Amma ni yana shugaban ciyamomi.
Na'am.
Tunda inda na zamna na yi abin gakin, akwai ciyamomi guda huɗu a ƙarƙashina, ni nake sama da su.
Na'am.
Duk abin da suke yi, ni nake diba, ni nake kula, ni ne wakilin gwamnati a wurin.
Na'am.
Wani abu ne mai shigen gwamna, kaman ƙaramin gwamna ne wanda na yi a Nijar. Don na yi wannan aiki, kuma kafin in yi wannan aikin kuma na yi aiki a cikin administration, kaman bariki haka nan. Na zama ma'aikacin bariki kafin in kama wa'annan mukamman. To, a nan, daga nan dai ne Allah kuma ya sa na yi siyasa. Ina cikin siyasa, Allah Ubangiji ya bani sarauta. Wa haka ne.
Sarki, ya ka tsinci kanka cikin sarautanka? Yau mulkin sarauta dai, mun san mutum dai in za a baka sarauta is a blessing thing. Ka service ga, ya aka yi har aka gani kamar no, har aka baka sarauta?
Ba bani aka yi sarauta ba.
Na'am.
Sarauta gada na yi.
Allahu Akbar.
Na gada daga kakannu kakannu na, gadi sarauta.
Allahu Akbar.
Kenan kuma duk ɗan sarki, kowane ɗan sarki gurin shi ya zama sarki shi ma.
Haka ne.
To, lokaci ya kawo, wanda ya rasu na hau ɗin wana ne. Allah ji kanshi da rahama.
Allah, amin.
Mai martaba Lamido Ibrahim Ali sunansa. To, da ya rasu, mu a da a Nijar, a masarautun da, kahin demokrasiya ta zo, shawara ake in sarki ya mutu, cikin 'yan gidan a yi shawara a ce to a nemi wanda zai gaji wurin wannan sarkin da ya rasu. To nan lokacin akwai haɗin kai, sai mutane su haɗa kai su ce mun bar ma wane ko ɗan shi babba, a ce shine sarki.
Wayo.
To amma tun da demokrasiya ta shigo, aka sake mana takardu na a Nijar ɗin, cikin constitution, aka sa cikin constitution ɗinmu an ce nan gaba sarki gargajiya
Na'am.
in ya mutu, in ana neman wanda zai gaje shi, zaɓe za a yi. Zaɓe za a yi, har ma da campaign. An keɓe lokaci kwana 15 na campaign, kuma a zo. To mu wajenmu masu garuruka su suke zaɓen sarki.
Na'am.
Masu garuruka, kaman hakimai ko barumai, su ne suke zaɓe a gaban gwamna.
Na'am.
In aka ida campaign, har da takardu ake ba da na campaign. Kai wannan wurin zaɓen takardun ma, 'yan takarar za su zo, kowa a yi lale, kowa ya samu takarda, ko farar takarda, ko ja, ko bulu, kowa ya samu. Wanda ka samu ɗin ya zama naka, shine za ka yi campaign da shi. Ka bi gari gari, ka ce to, ran da za a yi zaɓe ga wanda za ku zaɓa, ni za ku zaɓa, gashi gashi. To, in aka yi shi, sai ran zaɓe gwamna zai zamna da gwamna da manya-manyan sarakuna da ciyamomi duka, duka za a zo a zamna da manya-manyan ma'aikatan bariki su zo su zamna a fiddo akwati. Kuma gwamna shine shugaban runhon zaɓe, shine shugaba na runhon zaɓen. Akwai wanda ake cema préfet, shugabannin ciyamomi, to su ne sakatare na runhon zaɓe.
Na'am. Na'am.
Kuma da wakilin sarakuna guda za a kawo aje, shi ma sakatare ne.
Amma sarki, wayannan duka an yi shi akan an cire wayanda suka cancanci?
Eh, sai an cire, sai gwamnati ya hidda wanda aka cancanta su yi sarauta. Don za a yi takardu.
Na'am.
Kowane ɗan takara za ka yi takardunka ka aika.
Na'am.
A kai ministry interior su yi bincike, su sa police a yi bincike, a yi komi, a yi bincike bisa mutumin, in ya cancanta ka nemi sarautan. To, in na ɗauki misali namu, mu 'yan takara uku ne. Mu 'yan takara uku ne, muka yi takardun mu, an ka ce duk mun cancanta mu zama, mu nemi sarauta. Aka ba mu izini a yi campaign.
Muka tafi muka yi kamfen. Ran sarauta za a ɗauka, sai gwamna ya zo ya zamna, duka aka tara masu zaɓe. Masu zaɓe kuma na ce maka masu garuruka su suke zaɓe.
Na'am.
Eh, su suke zaɓe, su da yawa ne kuma.
Wato garukan da kai za ka yi mulkin su.
Dukansu ba wanda suke ƙarƙashin masarauta, su ne suke zaɓe. Su sai a sa su gefe guda a aje su, a kawo akwati gaban gwamna. Gwamna shine shugaban abin gakin zaɓe.
Na'am.
Da Electoral Commission chairman, bala ba ma commission, ɗakin abin gakin inda ake zaɓen, ruhun zaɓe shine kurin gwamna ne shugaba.
Electoral Commission.
Don sai a zo a aje akwati, a kawo takardu, a ce to ga takardu a aje gaba, a kawo envelope a aje, sa a kirayi masu garuruka guda guda, wane dan wane, zo zo ɗauki takarda ta hi bayan tsaki ka yi zaɓe. Ya je yadda ake zaɓe da ya sa abin shi cikin envelope, Ya kawo ya aje ko a sa cikin akwati.
Zai kuriyan shi.
In an ida akwatin nan sai a juya shi. Dama kafin a fara akwatin sai an juya ko ya gani babu komin ciki tukun aje. Dama a rihe take, sai wani dan abun ga kaɗan. Duk wanda ya ɗauka sai kawo ya yada, ya yada. In aka gama sai a hidda a kilga, wanda ya ƙuri'u shine sarki. To Allah da ikonsa, da yake rabo ne, Ubangiji Allah ya bani sarauta. Kuma waɗanda na tsaya takara da su ɗiyana ne.
Allah akbar.
Eh, ubanninsu da ni ubanmu guda.
Allah.
Kuma duk ubanninsu sun yi sarauta.
Allah akbar.
Kuma ya cancanta su nemi sarauta, dole ne su nemi sarauta saboda sun gada su ma. Da yake yarana ne, da an zaɓe ni da safe, da maraice na tara mutane ƙofan gida duka a palace, na tara kowa, na ce ku zo, daga yau na naɗa wane, wannan shine waziri na masarauta, na naɗa wannan shine wakili na, ko ina nan kuma shine, inda ba nama shine wakili.
Allah akbar.
Yanzu haka shi ke riƙe da masarautan, bani nan.
Allah.
Na bar musu komin, ni ban cika zama ba masarautan, su suke komin. Kaga tare suke, yara ne, kuma mun zama lafiya, alhamdulillah, masha Allah. Duka yara na ne, yana ne, ya zan yi? Eh mana, yara na ne, ba zan ki su ba ai don su nemi sarauta, kuma haƙƙin su ne su nemi sarautan, daidai ne wannan. Yanzu su suke riƙe da masarautan ma. Ni da ban cika zama ba, haka ne.
Masha masu kallon mu, shi yasa muke cewa wannan shirin na gargajiyar mu a yau muna kawo muku shine domin mu ilimantar da al'umma, mu wayar da al'umma game da harkoki na gargajiya da al'adunmu. Kuna jin irin zantutukan da sarki mai martaba ya yi muna game da kun ga ainihin tsari da inda suke fidda sarauta. Kowane gari da inda suke fidda sarautansu. Wayansu ana cancanta ne a doki a baka. To amma nan ga su an zabi ne mutane uku wanda suka cancanci, aka yi kuri'a, aka doki aka ba su. Wannan ke nunawa kamar cewa kaga kowane gari da ainihin tsarin shi kenan. Shi yasa muke ku ringa bibiyan mu saboda ku ta ganin wayansu abubuwa. Ji da wani ya ishe wani wa'azi. Bayan haka, mai martaba, mu zo ɓangaren bayan sarauta. Sarauta dai ana yin ta ainihin saboda achievement. Kasancewa kamar yadda ka nuna, ka yi karatu na Arabiya, ka yi na Ingiliziya. Kuma yau sarauta duka in za a nada irin wanga ire-iren qualities ga ake ba su. Ka hau shekaran ka mulkin shekara nawa kenan da kake kan mulki?
Allah, alhamdulillah, yau ina cikin shekara ta 8. Ina kan garagan mulki shekara 8.
Bayan haka, mai martaba, shekara 8 zuwa yau, aka nuna mana kamar zaman ka sarki, wani irin achievement ka kawo ma wannan garin, kasancewa kai ne sarkin su?
Eh, alhamdulillah, tun da Allah ya ajiye ni kan karagan mulki, na yi abubuwa wanda suka sa masarauta ta yi gaba. Yau masarauta ta, alhamdulillah, a dama tana cikin manyan masarautu na Nijar masu ɗimbin tarihi. Kuma a albarkacin ina bisa karagan mulki, kuma da yake na yi aiki na gwamnati, na yi abubuwa sosai, kenan na san inda ya kamata a shiga a fita.
Experience.
Eh man, ina da experience. Na san abubuwan da zan yi, ina da ina ne zan tafi don dai in samu ma talakawa na yanda za su yi su zamna lahiya, yanda za su yi su ma su more rayuwansu. To alhamdulillah dai mun samu ci gaba sosai. Yanzu muna da project project da yawa da suke zuwa suna ma talakawa mu aiki a wurin. Gwamnati na yi, muna yi sosai duk abin da ya kamata mu yi buge-buge Alhamdulillah, masha Allah. Kuma ina da tubarkalla talaka masu ɗimbin yawa, kuma suna warwatse ko ina, a warwatse suke, a warwatse suke. Waɗansu har cikin Najeriya suke, waɗansu har cikin Chad. Suna can zamani, amma lokacin da biyan jangali ko karo ya za su aiko mana su kawo, a kawo. To, alhamdulillah.
Masha Allah. Sarki, bayan aka ka duba tun sarauta muna kan samun kalubale, challenge. Fannin sarautan ka, wani irin challenge, kalubale kuke kan samu cikin mulki?
To, kalubalen dai gaskiya sai mu ce sarauta tun da dai aka kawo demokrasiya, sarauta an rage mata ƙarfi.
Value.
Value ɗinta an rage. An rage tun da dai demokrasiya ya shigo ake siyasa. Yau 'yan siyasa, yau in baka tare da su sai sun yi yadda za su yi, su je su hidda ka, su sa wani wanda yake tare da su.
Allahu Akbar.
Alhali ko sarakuna ba su siyasa, an hana mu, constitution ya hana sarakai su yi siyasa, ba su siyasa. Amma duk da haka 'yan siyasa sai sun sa kun yi, sai sun sa ku dole. To in ka bi wani wuri, in wancan wurin ne samu kuma za ka samu matsala. Akwai kalubale gaskiya. Kuma akwai 'yan sarakai da yawa masu so su ma su zama sarakan, sai su shiga cikin wani party su tafi don dai su ma a yi wani abu dai a je a da yadda aka sani sarki in Allah ya hau da karagar mulki ba a hidda shi sai mutuwa. Amma yau harkan siyasa in dai sarki ka wani laifi ko wani abu kaɗan kurin sa ga ana nema inda za a hidda ka a sa wani mutumin ɗan siyasa nasu.
Sarki, bayan wannan a cikin zancen mu ka nuna mana tsari da ake fidda sarautan. Amma ana fidda sarautan bayan an bi wannan tsari, an fidda ka, an dibiya ka kan rai da rai ne. Ba wai karamin lokaci ba ne.
A'a, yana ɗaukar lokaci, ba a hidda sarki direct. Ba a hidda sarki direct.
Ina gwadawa kamar yanzu haka ai an nada.
An nada.
Nadin da aka yi, wannan an nada ne na kur da kur, rai da rai.
A, an rai da rai ne. Naɗi na rai da rai ne.
Na'am.
In dai ba wani mutuwa ba, ko kuma wani laihi ne, babban laihi wanda zai sa a hidda ni. Kuma in na yi laihin ma sai an bi ka'ida, ka'ida ake hidda, ba a hidda sarki nan take. Za a bi ka'ida, a bi ka'ida, a yi wani meeting ana a tara sarakai, a yi wane ne dai abubuwa da yawa ne za a bi kafin a hidda sarki.
Masha. Sarki, mu zo na abun nan, kamar mulki, ka duba mulki da ake na sarauta, kamar kana mulkin kabilu da yawa da Hulanawa. Hulanawa akwai suna da kalubale, challenge game da batun makiyaya. Yau in ka duba Najeriya da Niger da ina, Ghana ga da kanshi muna da wannan matsaloli tsakanin ainihin makiyayan su da manoma. Wani irin taka rawan gani za ka yi ko kuma kake yi don mu ga cewa an samu sasantawa tsakanin Hulanawan da makiyayan na tashe-tashen hankali tsakaninsu?
Fulani yadda aka san su a can dama su makiyaya ne. Amma zamani yana canjawa, zamani ya canja, yanzu sun zama noma suke yi. Yau suna noma, suna kiwo. Kuma sauran ƙabilun ma wanda a can da su manoma ne, su ma yanzu wajenmu suna kiwo. Duka an gamu kuma ana zaune wuri guda. To kuma in mutane suka zauna wuri guda, dole kamar yadda Hausa suke cewa cikin baki akwai harshe, akwai haƙura. Wani lokaci su ma tsakaninsu suna cizon. To kenan dole ne wanda suke zaune tare dole ne a samu matsala. Amma matsalolin an same su ma ana iya gyaran su nan da nan, ba ma sai kai ga sarakuna ba. Tun daga hakimai in aka gyara shi kenan. To wani bi abin gyaran gagara yake ta har wurin sarakai. To amma Allah da ikonsa duk abin da ya zo dai wajen sarakai ko mun gyara shi zan ba sai an tafi ba wata shari'a ko wani haka. Kuma alhamdulillah mu har yanzu dai talaka sun ba mu daraja, suna girmama mana, kuma magana da muka yi ita suke ɗauka. Yau gwamnati ko gwamnati ke son wani wurin talaka sai ya bi ta kan sarakai. Don in ka gewaya ka je wurin talakawa, sarkin su bai sani ba, ca za su a mu ai sarkin bai da labari ba ma cikin harkan nan. In ma za a wani abu sai an tura wakilin sarki a cikin harkan sannan su za su yi. To kalubalen nan akwai shi, akwai faɗa, abun yana kai ga faɗa. Saboda wani bi makiyaya dabbobin suna su zo su shiga cikin gonaki. Wani bi to abin zai kawo faɗa in ba haƙuri ba. To wani bi su ma manoma za su yi gonaki bakin ruwa, bakin mashaya ko kuma bisa burtali, su hana dabbobi wuce ko kuma su hana dabbobi su tafi su sha ruwa ko wani abu. To shi ma yana kawo matsala a yi ta faɗa. To amma dai alhamdulillahi muna ga gyara wannan matsalar, kuma gwamnati ma ɗauki Wasu dokoki akan haka wanda ana bi, inda an bi su dokokin da gwamnati ya ɗauka, to ba za a samu matsala komai ba. Ana nan ana bisa yanzu ma, insha Allah.
Masha Allah. Baya ga za mu zo ɓangaren, wato in ka duba shekaru 2 da ya wuce, wato Her Excellency Hajiya, wato ambassador na Niger, ta mana ƙoƙari kusan tare da haɗin gwiwa wayansu sarakai a Ghana, sun kawo mana, wato in ka duba tun wato mabaranta masu bara, hasatan da yawa suna fitowa ƙasar Niger suna zuwa nan. To sun yi ƙoƙari da game da sarki, tare da sarkin buzaye na wato Tamashek kenan, na Kumashi, Ashanti kenan, da wayansu sarakai na Adarawa, an kwashi wayansu aka tafi da su a gida Niger. Sai kuma yanzu muna jin wayansu suna dawowa. To irin kuɗi da ainihin ita Her Excellency tare da wannan gwamnatin Niger suka kashe, aka kai su, wato flight ma aka koma da su. Sai yanzu kuma wayansu suna komowa. Wani irin abu za ku yi musu don ya kasance kun motivate su, wannan abu ya bar sun saura? Wani mataki kuka ɗauki? Don da yawansu kana ganin Hulanawa ciki, kana ga Adarawa ciki, kana ga Zabar, kabilu duka suna cikin kabilun da kuke mulki, suna cikin wayanda suke zuwa. Matsayinka da kujeranka, wani taka rawan gani za a yi wurin har a ga cewa kamar ba su komowa kuma? Don yanzu haka wayansu sun fara komowa.
Yauwa, to ni din kuma abin da ya danganci masarauta kuma masarauta ta kuma da region din da nake, ba mu da wayannan mabarata, ba mu da su. Mabaratan suna wasu region suke. To amma gwamnati yana nan yana ta ɗaukar matakai bisa ana waye musu kai, kuma ana gina musu makarantu da inda za su sha ruwa, a nema musu hanyoyin da za su yi su riƙe kansu, ta yadda za su samu abincinsu, wasu ayyuka ayyuka da za su yi. Gwamnati na nan bisa yanzu, ina gani da ranar nan gaba gaba zai daina wannan abu. Gwamnati na ɗaukar matakai bisa wannan.
Sarki, baya ga za mu koma akan wato ainihin yare. An ka duba yau, sarki, sarauta ana yare kalma. Wani irin taka rawan gani za ka yi mana saboda yaranmu da suke tashi, in Hulani ne, in Bakasine ne, in Bazamfare ne, sai ga kaman yare na Hulananci, Zamfaranci da sauran ba renon yara a ɓangaren. Yaro ya tashi ga kaman bai jin yaren shi. Wani taka rawan gani kake wurin wannan?
Wannan babban babban matsala ne a gaskiya. Ni abun yana bani ciwo sosai. Yanzu sai ka gani Fulani tsakanin suna Hausa ko suna Zabarmanci. Musamman ma in ka tafi Najeriya, ga su Fulani, kana ganin su, ga su Fulani ne taksak, wai ba su iya Fulatanci ba. Wai su sun girma an haife su cikin gari, sun tashi, iyayensu ba su koya musu ba Fulatanci, kurum suna yaren Hausa. To wannan bai da daɗi. Wannan zai sa yaren nan ya ɓace wataran. Babu daɗi ko kaɗan. Yau ko ina ma hakan ne. Fulani da sun zo cikin gari sai su bar Fulatanci su kama wani yare daban. Wannan mu a wajenmu, Allah dai ya sa mu dai a wajenmu dai a masarauta ta ba a wannan abu. Fulatanci ana yin shi ne ma aka yi ko ina, shi ne ake yi. Amma a wani wuri kai muna gani a gaskiya an bar yare. An bar yare, bai kamata ba. Ya kamata mutane, kungiyoyi na Fulani da kuma gwamnati su ɗauki matakai bisa wannan abu.
Sarki, mu zo yara Fulanawa an san su da Fulanawa an san su gado kiwo. Kuma in ka duba sai ga baba ya tashi, in kana tafiya sai ga yaro kankani. Yau zamanin ga na batun ilimin Arabiya da Ingiliya, amma sai a bar yara suna kiwo, su ma su gaji wannan abin nan. Kyau da dai ya gaji uban shi, amma zamanin ga da ilimi ake tafiyar da rayuwar duniya. Sarki, ta wannan ɓangare wani taka rawan gani ake don a wayar da su game da batun ilimi?
Haka nan ne. A gaskiya a da Fulani a Fulani dai da ba su so a musu makaranta na yara su koyi karatun boko ba. A da sun kiya, sun kiya, ko ina Fulani kiyawa suka yi. Sai daga baya suka fara ganewa. Yanzu ana nan ana ta musu makarantu ko ina. Muna tambaya, gwamnati na musu makarantu, a gaskiya ana musu. Amma mun yi late, tunda a da ɗin sun kiya ba su yi ba. Ba su yi, ba su yi, sun kiya, sun kiya, sun yi so su tsaya su yi kiwon su. To kuma kiwo yau ba yau da da ba ɗaya ba ne. Yau zamani ya canja, wannan kiwon ya koma baya ba kamar da ba. Ga yanayin canji ya zo. Wataran mu wajen da yake cikin Sahel ne, wataran za a yi ta ruwa, a yi ta buga ruwa, a yi ta buga ruwa, ba abin da ke hitowa ma cikin ƙasa.
Wani lokaci kuma ruwan ne zai kaɗan. Kenan wani bi ciyawa babu, abin da za a ci babu, dabbobi su yi ta mutuwa, wani ya zama haka komin kin shi ya ƙare ma kwata-kwata. Amma yanzu muna waye musu kai, yanzu sun fara son a gina musu makarantu, yaran su yi karatu. Suna ɗan kiwon kuma karatun ba zai hana su yi karatun ba, suna yi. Yanzu ko ina ana nan ana ta yi, muna ƙoƙari bisa wannan abun. Alhamdulillah.
Masu kallon mu, har wa yau kuna kallon mu tare da babban sarki mai martaba, wanda dangane da wannan taro na karatun Kur'ani, Quran recitation, da ɗan uwanmu wato hadimin Kumashi, Honorable Ali Suraj, wanda yake shine wanda yake hassasa wannan taro kowane shekara. Kowane shekara akwai babban sarkin da yake kawo muna. Wato shekara da ya wuce ya kawo muna Lamido. Shekaran ga kuma ya kawo muna Lamido. Amma mun tattauna da Honorable Ali, what is the secret of that Lamido Lamido nan? Shekaran ga kuma ya kawo muna babban sarki wanda yake shine Sarki Alhaji Lamido Hussaini Ali, wanda ya kasance shine sarki, babban sarki na gari na Buram, Niger. Shine special guest of honor da ya zo ya zama chairman wannan taro da aka yi a ranar Juma'a da ya wuce, wanda yake yau kuma wannan Juma'a muna tattaunawa da sarki. Kuna ji irin kalmomi na basira da yake fitowa bakin sarki. Kasancewa sarki, wato sarki dai ilimantarwa ne cikin nishadi. Sarki, za mu koma mu je sarki ya sha ruwa, wato mu komo. Amma kafin haka mun komo, ya kamata mu tambaye sarki wani wakan gargajiya sarki yake so, sai mu je mu buga muku wakan, da mun dawo sai mu kawo wannan shirin mu ƙarshe. Ku kasance da mu masu kallon mu. Amma masu kallon mu, kafin haka, sarki mai martaba, wani irin wakan gargajiya kake so saboda mu je mu buga ma wannan wakan?
Ka mun babban tambaya.
Na'am.
Eh, akwai, amma ba waƙa ba ce, to waƙa ce, saboda waƙa ce a cikin algaita. Algaita ne namu wanda muka gada tun kakanninmu. Shi ake bugawa a gida, kuma duk sarkin da ya hau shi ne takensa. Take ne wanda duk sarki in ya ji shi wannan taken sai ka ji yana kumburi.
Sarki, a ba mu taken, mun je mu nemi mu buga da jama'a.
Yana fushi. Zan ba ku taken algaitan.
Na'am.
Za ku ji taken nan.
Na'am.
Kuma wannan taken yana da tarihi sosai.
Na'am.
Saboda a zamanin da akwai lokacin da kahin turawan mulkin mallaka ina ga su shigo, akwai lokacin da akwai wani mutum da ake cewa Rabi, Raba. Rabi ake ce mashi, wani ɗan Maroko ne wanda ya zo cikin Afirka, ya zo cikin Niger, ya mai kashe mutane. Yana kashe mutane, ya biyo ta wajenmu, ya hito daga yamma, ya bi ta jihar tamu ta Diffa zai tafi Chad. Yake ta kashe mutane. To a nan a cikin tarihin da muka ji, sai ya gamu da kakanninmu a wurin, sai ya kama su. Aka kama, aka kukkulle su da ƙarahuna. Cikin dare, Allah da ikonsa dai, sai suka sunce da su da matansu duk sai suka gudu. To da suka gudu, daga baya sai suka je suka shirya tsakanin, suka shishirya, suka nemi taimako waɗansu mutane da sauransu.
Na'am.
A komo a je mutumin nan a yaƙe shi.
Na'am.
A cikin tarihin da muka ji, sun tahi, sun tarbo shi wani wuri.
Na'am.
Sun yi faɗa da su.
Na'am.
Kuma suka dawo. Sun yi nasara, ba su yi nasara, amma dai su dai sun dawo, amma dai sun je sun yi karo da shi.
Na'am.
To wannan algetan, mai ma algetan wannan mutumin da ya zo Balarabin nan.
Na'am.
Yanda aka ji a tarihi, mai mishi algetan nan shine da an kashe shi Raban daga baya.
Na'am.
An kashe shi a wajen Kuseri, aka kashe shi. Amma ba mutane suka kashe shi ba.
Na'am.
An kashe shi. To mai mishi algetan dawowa yayi wajen kakannin namu nan. To shine yake algetan nan.
Na'am.
Cikin algetan kuma yana magana. Har ma akwai inda yake cewa Allah ya sa gobe ma Rabi ya dawo.
Na'am.
Don su sun yi faɗa da Rabi kuma kamar sun samu galaba nake gani. To wannan algetan dole duk sarkin da ya ji shi a namu masarautar mu kumburi ke yana jin daɗi. To shine wanda na hi so. Shine wanda in an muni nake, insha Allah.
Na'am. Masu kallon mu, za mu je mu ji wannan algaita da sarki ya faɗi, mu sake dawowa domin mu ga kawo ƙarshen wannan shirin.
Da azama ga Rasulu na yabo.
Sarki Usaini ne.
Sanyo sahaba har ahalinsa to zubo.
Lamido Amburam.
Allahu Rabbana sarki mamallaki.
Sarki na Amburam mai martaba muje, Sarki Usaini ne Lamido Amburam.
Sarki na Amburam Lamido ne kuji.
Sarki na Amburam.
Sarki Usaini ne baiti na yokaji.
Sarki Usaini ne.
Zauna da lafiya.
Barkanmu da sake dawowa masu kallonmu, wanda ya kasance muna tare da mai martaba kyakkyawan sarki mai jalaba. Sarki wanda yake kasance dangane da wannan taron Kur'ani ya zo mun a kasan Ghana, shine Sarki Alhaji Lamido Hussaini Ali. Sarki ne na gari na Buran, kasan Amburam.
Amburam, Amburam.
Amburam, kasan Nijar, wanda yake kan da marance a wannan lokaci a gidan Honorable Ali Suraj muke wannan shiri. Sarki, ka zo a kasanmu ga dangane da batun karatun Kur'ani. Za mu kawo ƙarshe karatun Kur'ani da ake yi. Me ka gani cikin wannan? Me ya baka sha'awa cikin taro da za ka je ka gaya da jama'a cikin taron da ka zo ka gani?
Da farko dai ina ma Honorable Alhaji Ali Surajo, har ila yau hadimin sarkin Zango, godiya matuƙa. Domin shi ke shirya wannan karatu na Alkur'ani kowace shekara a yanda na ji. Kuma shi ya gayyace ni a wannan taron. Shi ne ya gayyace ni in zo in halarci wannan taron, har ma in zama chairman ɗin taron. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ubangiji Allah ya biya mishi bukatun shi na duniya da lahira. Allah ya albarkace shi, ya albarkaci iyalin shi gaba ɗaya. Allah ya ruha mishi asiri duniya da lahira. Ina mishi godiya matuƙa. Ina mishi godiya sosai. Tubarakallah, mutane sun taru, sun zo ta ko'ina, ɗimbin mutane, da maza da mata, da sarakuna, da manya-manyan malamai, duka sun halarci taron nan. Har da wakilin mai martaba Otumfuo, shi ma ya zo. Abun ya ƙayatar da ni sosai. Na ji daɗi kenan. Na gani daga nan ma da musulmai da Kirista kawunansu a haɗe suke. Duk abin da suke tare suke yin shi. Abun na ya ƙayatar da ni sarai. Kuma mutane suka zo suka zamna, aka yi karanta Alkur'ani, aka yi ta ma ƙasashenmu duka addu'a. Allah ba mu zaman lahiya, Allah kawo mana lahiya, zaman lahiya. Wannan abun na ji daɗi sosai. Kuma Honorable Ali Sirajo ya ci gaba da wannan abun. Allah kuma ya taimaka mishi, don wannan abu ne wanda bai kamata a bari ba, tun da ya fara kowace shekara sai ya yi. Kuma na gode, sarakuna da yawa, ƙasa da yawa, ni ya neme ni ya ce in zo in zama ni ne shugaban wannan abun. Abun ya ƙayatar da ni sosai. Ubangiji Allah dai ya biya shi duniyar lahira. Na gode.
Masu kallon mu, mu ma mun gode ƙwarai sarki. Ba za mu tsawaita zance mu ba, irin manyan sarakai haka ba tattaunawa da su da yawa, saboda kar jazaba ya kama ka, ka je ka bi wani wuri. Shi yasa a nan muke kawo ƙarshen wannan shirin mu, wanda yake godiya farko yana kai ga Honorable Ali Suraj, wanda yake shine wanda ya kawo babban sarkin Munga ya zo nan, shine kuma wanda ya ba mu dama, don it's not easy in ji Turawa. Kamar such a people like this, manyan mutane aka a ce ka samu dama aka zo ka tattauna da su domin su wayar da al'umma, su ilmantar da al'umma game da harkokinsu. Sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal Wai, a tare da ni wanda muka gabatar da wanda shirin ga, wato ambassador na Niger, Hajiya, wanda yake ita ne wanda take ƙoƙarin ta kulla zumunci na kasuwanci, zumunci na abokantaka, zumunci na yan'uwantaka tsakanin Ghana da Niger, matansa ne. Hajiya ita ne wanda dalilinta wato muka san sarki. Muna gode mata ƙwarai. Matan shi kenan, shine Sarki Alhaji Lamido Hussaini Ali, wanda yake ya zo Ya zama special guest of honor wannan taro na Honorable Ali Suraj. Mun gode ƙwarai sarki, ƙaramin lokacin da muka yi ka ba mu wannan dama muka tattauna da kai, jama'an duniya suka san wane ne sarki. Jama'a, sunana Muhammad Kamaluddin Yusha Babal White. A tare da ni ina tare da wato Mr. Malik, wanda yake muka zo muka kawo muku wannan taro a gida na Honorable Ali Suraj. Ku kasance da mu kuma a sabon mako.